الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد. سلام على طه الأمين الوجيه لدى الحضرة العليا النزيه نبيه. سلام عليه من خديم متيم بحسن محيا ما له من شبيه. محيا به شمس النهار قد أشرقت يفوز خديم قد تأمل فيه. على أحمد خير الورى حق قدره صلاة وتسليم عديد سنيه. عليه صلاة الله ثم سلامه تبيد أعدائي وكل سفيه. فهو سلاحي وهو سيفي ومغفري به رد عني مكر كل فقيه. عليه صلاة الله ثم سلامه ويشفع فينا فهو خير وجيه. عليه صلاة الله ثم سلامه بها يستفيني فوق كل نزيه. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وكل ذويه. عليه من العبد الخديم تحية تفوق تهايا الكل فوه فيه. سلام على طه الأمين الوجيه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يأتيهم ربهم بإيمانهم يدخلهم بجنات النعيم دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم. Manyan mutane da suke nan wanda ya kamata kowa kama sunansa, babba da yaro. Allah ya saka wa shirin Ahmadi da alheri. Allah ya saka wa shirin Tijjani ‘yan mota da alheri. Allah ya saka wa shirin Ibrahim radiyallahu anhu da alheri.
آمين.
Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zama dalili mun zama abu ɗaya. Kowa ga dan uwansa yana jin daɗin ganin dan uwansa. Mun zama gida ɗaya, ɗaki ɗaya, komai na mai ɗauko da mu haɗu wajen Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, samun shi radiyallahu anhu irin wannan zamani in ka duba ka gani, in ba don samuwar Shehu ba da abubuwa da yawa da musafiyar da ake ganin sun nan ba. Amma Shehu radiyallahu anhu da ya zo yana cewa muka buɗe wani fage wanda ga mu zo ba a yi sa shiga wannan fagen bai shi ba radiyallahu anhu. Da muka zo da mu Allah ya buɗe wannan fage na gyaran zukatan 'yan adam, ya zama ana samun tarbiyya, abubuwa masu tsadan nan, abubuwa masu tsadan nan. Mutum shi wanda radiyallahu anhu muna ji cikin tarihinsa sai da shekara 21, wato bayan ya yi ilimi shekara 21 ya shiga neman tarbiyya ya yi wusuli shekara 25 radiyallahu anhu shi ya ji kansa ba.
Zai shiga shekara 25 yana neman ina zai samu shehun da zai kama masa tarbiyya ta usuli lokacin girman abu, kuma lokacin ba zama malami. In ka koma baya kaɗan, Imam Gazali, Hujjatul Islam, irin wannan ta same shi, sai da ya kai a lokacin duk fannin da aka ɗauka sai an ce Imam Gazali ya ce, ya ce amma sai ya samu nutsuwa ba cewa da akwai sauran wani abu. Shi ne sai ya ce to a lokacin sufawan ba su nan, amma ku yi tattafansu. Sai ya fara kan tattafansu, sai ya ga ya ce wayan nan wato baki ya fi ƙarfi, ya kasa ya faɗi aikinsu, zuciya wanda zuciyarsu ya riƙe baki ya kasa ya faɗa. To sai ya ce bari shi ma ya jarraba ya gani. Lokacin da inda ya je shek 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 shek, ya ce to ba zai iya killacewa ya zama ya sa wanda yake nawa garin su ba. Sai ya nemi izini wajen sarki cewa zai je aikin haji. To shi ne ya biyo da mashka, don kar ma ya sauka da mashka gidan wani, balle asiri ya tonu cewa an shewa ya sauka a gidana. Sai ya sauka a masallaci, a wasu mai masallaci ya sauka, sai dai shekara 9 da watanni yana ibadan Allah. Lokacin bai da aiki sai zikirin Allah. To shi ne fa da ya fita ke ce masa, Shehu, ya me ka samu? Ya ce abun baya faruwa da baki, amma ƙaramin abin da ake samu wato gaisawa da mala'iku a kan hanya. Ga ma shi ba da Allah da zai bayyana da Allah. Muridi na cikin iyalansa, iyalan ba su gane cewa wani abu ya canja ba, amma a cikin wannan halin ya yi tarbiyya, ya yi usuli, ya samu abun da daɗin ba a samu. To samun shi mara Allah. Ashe sai mu gode wa Allah kenan da Allah ya haɗa mu da shi ya zama shehun shehunanmu muka biyo, sai dai mu ce gode wa Allah. Kuma godiyan fa kenan fa, wannan hanyar da muka samu iyayen wannan a ciki, to mu riƙe mu sa haƙori a mu ciza cewa kawai wani abu na zamani, ƙyale-ƙyalen zamani ya ɗauke hankalinka, ainihin abun da ake kai na iyaye. Duk wannan ana kiransa riba ne, amma wannan ainihin asalin nan shi ne abin da ake nema, shi ne wani abu, shi ne kyautar da Allah baya ba kowa sai wanda yake so, shi ne abin da ake fifitan juna a kansa, shi ne irin tsayawar da shi mun suka yi wajen gyaran zukatan bayan Allah. Yau in ka zo nan tsaye ba sai kai tsammanin shauɗin almajiri yana fage ne, ya koma ya huta ne, wataƙila gobe zai zo tsaye ba. Saboda tsayawan aikin da aka tsaya aka yi saboda Allah, abu ya zama Allah ma kana lillahi da wata sala, ya zama abu ya bibiya a kan da muke gani nan. Saboda haka kullum na jin daɗi in muka ga shabab irin wannan taruka da suke yi, tun ana yi da iyaye, yanzu an dawo har jikoki ma sun shigo, ana tafiya tsakan wannan hanya ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a riƙe sosai yadda aka riƙe, a yi riko sosai a tafi a kai. Allah ya saka da alheri. Dole suke tsayawa kai wannan harka, Allah ya saka kowa da alheri. Ba su taimakawa, Allah ya taimake su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya sosai yadda kullum dan uwa yake magana cewa ana gayyato shi da kansa. Muna roƙo shi shekaru da yawa, muka roƙo shi wajen wannan zama da ake yi. Alhamdulillah, yanzu sai shi ya ce mu wakilce shi mu zo. Zama da muke faɗa kullum in mun zo muna ba da haƙuri ne, ba wai da samu abin da ake samu a wajen shi ba. Saboda shi yana faɗa wata rashin shekarar Allah ya gaya masa, ka je duk abin da ka faɗa ne na faɗa. Shehu ya gaya wa shehu mu haka, istafa kul fa kullama qultu qultu ana qultu, ka je ka faɗa duk abin da ka faɗa ne na faɗa. To ashe kenan in mun zo muna jin diwani, Shehu yana fassarawa, Wato kamar shehu ne yake fassara maganarsa da kansa ke. In ba ku zama jin diwan shehu na wannan fassarawa, kamar shehu ne yake fassara maganarsa da kansa ke. To kaga ai sai dai godiya Allah mutu alhamdulillah. Saboda haka
Ga ruwa. Kofin ne adi. Babu kofi. Karamakallah. Hadiya ce. Hadiya. Ne ga su can suna gyara. Na'am. Shayi. Ko a kawo tamtam.
Shayi ya ce.
عليه صلاة الله وسلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Amma Tijjani akwai kofi?
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
يؤم جناب الهاشمي المقدس سلامي يزري كل مسك ونرجس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
يؤم جناب الهاشمي المقدس سلامي يزري كل مسك ونرجس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
أراني قد أدلفت طرفي ذا هوى وسمت بما تعيا به كل إرمس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
يلومونني فزلت شوقا ومغرما بجنب الهمام الأريحي المقدس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
ذهبت لأمر الله في كل مذهب بدرك رسول الله غير مؤيس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
له عين آلاف من الهجم شاهدا تهير به خاطر المتحسس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
هو العين عين الهاء والهاء عينه، له الكعبة العليا له بيت مقدس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
له طيبة طيبة ودار مقامة، له الخلد والفردوس خير مؤرس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
ودار سلام بعد عدن وأزلفت وتلمس مداحا له كل ملمس.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
سلام على طه الأمين الوجيه لدى الحضرة العليا النبيه نبيه.
Alhamdulillah, muna cikin bayani dai na alheran da muka samu kanmu a ciki, muka gode wa Allah ba bi ne mutum baka ba hadis. Irin wannan zamani ba abin da za ka gode wa Allah kamar ka waye gari kaga ga dai musulmi batijani bayan shi ba radiyallahu anhu. To duk irin abin da Allah yake yi wa bayan da zai zaba Allah ya maka, sai godiya Allah. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in annaba suka yi taro babu kamansa. Shehu Mushud radiyallahu anhu in wuli suka yi taro babu kamansa. Alhamdulillah. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu idan kalifofin Shehu Ibrahim suka yi, Shehu suka yi taro babu kamansa. Ashe mu Allah ya mana zaɓi, duk inda ya samu sai da ya zaɓa ya ba mu, sai mu gode wa Allah mu ta alhamdulillah. Mu yi tariko da abin da Allah ya ba mu, mu sa mu ciza mu riƙe, ba abu mai tsada a wajen Allah kamar wannan. Kullum malamai suna gaya mana, in an dubi abubuwan da suke cikin duniya yau, in ka ce wa ya fi kowa mulki a duniya, kafiri, baya sallah, a duwun layi ne, makiyin Allah, Allah na kinsa. Amma da yake mulki bai kai kowa wajen Allah ba, Allah ya bashi. Yau in ka ce a duniya wa ya fi kowa kuɗi a duniya, kafiri, baya sallah, Allah na kinsa, ba duwun layi. Amma da yake dukiya ba wani abu na da Allah bai hana Allah ya bashi. Yau in ka ce kana neman likitan da ya fi kowane likita sanin harkar lafiya, za ka samu kafi ne, baya sallah, duwun layi. Na haka ana Allah da wani kuma Allah da Allah ba shi wannan. Ashe abu mai tsada da Allah baya ba kowa sai wanda ya zaba shine imani da soyayya Annabi Muhammad. Wannan shine Allah baya ba kowa sai wanda ya zaba. Don shi Muhammad kayan Allah ne. Saboda haka mutum ba zai yi so sai Allah yana so ka ƙi son Annabi Muhammad. Saboda haka wanda ake faɗa ne, son masoyi soyayya, ko ba ka yi cewa ba son masoyi soyayya. Ashe in Allah ba ka son annabi, Allah da yake son ka sai ya baka son wanda yake son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rayuwa mai tsada ke da Allah ya ba mu. Ga shi radiyallahu anhu da ya zo ya buɗe wata gona ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da ba a ganin ta, ko kamshi da ba a yi. Da ta ga ana cewa ra'idul hubbul ilahi, idan ana cewa ra'idul hubbul ilahi, wai lokacin son Allah yake magana. Shi ko Allah subhanahu wataala ai shi ya kawo ka, ai lallai ka so Allah ƙarshe ya kawo ka, amma Allah ya koyo sai ya cikin son Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Da shi ya zo shi ne kaga ya cika duniya da soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullum abu sai ƙara gaba yake, kullum abu sai ƙara gaba yake, alhamdulillah. Har muna tattaunawa da yan uwa kan wannan. In ka je Madina manzon Allah sallallahu, da kai ta yi aka ce Allah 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 ana kuran alhazai ko masu umra, wai za a rufe masallaci, amma masallacin baya rufuwa, masu ya sun yawa. Da sai a ce wai sai ashirin a wakin na Ramadan za a buɗe wannan, kullum a cika a shiga, ko lokacin aikin haji a bar shi lokacin aikin haji sai a ƙara awa ɗaya, cewa in kafin awa ɗaya a yi salatin za a buɗe, lokacin akwai jama'a da yawa. Amma yanzu baya rufuwa ne don masoya sun ƙara yawa. Kai yanzu shiga rawdan ma sai da kati saboda yawan jama'a. Ashe kullum masoya kan ƙara yawa suke a duniya, alhamdulillah. Kullum sai mazu asalin ƙara yawa take a duniya, makiya sai da su mutu don haushi. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa duk abin da yake sa a so ya tara, duk abin da ya sa a so mutum manzon Allah ya tara shi. Soyayyarsa a addinance wajibi ne, kuma a ɗabi'ance ma ya wajaba a so shi. Don ana son mutum don kyansa, manzon Allah ya fi kowa kyau. Kai ido ma bai taɓa ganin mai kyau kamar Annabi Muhammadu ba. Shehu radiyallahu anhu Da ya zo a rukun bazara murabi ya mau yana sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin sifar da ka san banda wanda yake gaban manzon Allah ba wanda zai zaka yi wannan sifofin. Yana da farko bazara murabi ya mau za ka san mai baka labarin manzon Allah nan, anya manzon Allah na gabansa. In ba don manzon Allah ne a gabansa ba, da ba zai iya sifanta maka manzon Allah yadda yake sifanta maka. Radiyallahu anhu. Amma da ya gama sai ya ce wa misal rasulullahi lam yahza majnun. Irin manzon Allah taro da ta rayuwa haka irin manzon Allah cikin taro shi kadai ne huwa fardu sallallahu alaihi wasallam. Haka in ka ɗauko wajen kyauta aka zo mutum da ya kyautarsa, manzon Allah ya kowa kyauta. Kai har mai shi ne yana cewa Larabawa suka ce wai wa ne kyauta kamar ruwan sama. Me shi ne ya ce ai ruwan sama ma bai iya kyauta ba in an dubi kyautar manzon Allah. Da Allah ya sa ruwan sama ya shafa tafin hannun manzon Allah, ya koyi kyauta a hannun manzon Allah, da ba yi fari ba. Ba ana fari ba. In aka yi fari ba, ruwa ne bai zo ba, yau ya hana. Amma shi manzon Allah tun da ya fara bayarwa bai taɓa ɗan ɗan hannu, kullum bayarwa yake sallallahu alaihi wasallam. Allah muni wa al-Qasim sallallahu alaihi wasallam. Haka in ka zo wajen tausayi sallallahu alaihi wasallam, ba taɓa tausayi mai tausayi manzon Allah sallallahu. Yana cewa qurratu aini fi salat, wato in an zo sallah nan da nake samu jin daɗi na gaba da Allah ya tara mashi cikin sallah. Amma kar ka manta yana cikin sallan zai ji kukan jariri sai ya yi sura karama, wai maza maza a kayan sallah don tausaya wa muryar jariri sai kuka saboda wasu tana sallah sallallahu alaihi wasallam. To haka duk abin da ka ɗauko wanda yake sa a so wani, manzo Allah ya tara dubun su. To amma sai Allah ya koyi soyayya sai wanda Allah yake so yake bawa. Ashe dan wanda muka samu sai mu gode wa Allah kenan, samun jagoyin ne ba Allah ya samu ka samu ba, don haka ba mun da wahala. Tun da kan tuna ba wani ya ga manzon Allah, mu yanzu mun taruwa nan ne a gaya mana tarihinsa, a gaya mu jinsinsa, mu ji daɗi, ina mu yi hawa don jin daɗi. To wani manzon Allah ne a gabansa, duk abin da gaya wannan a gabansa aka yi, amma da yake bai da rabo bai samu ba. A mu da Allah ya samu na da rabo, kaga wannan dogon zamani don yin zuwa manzo asalin irin wannan rayuwa shekara 1500 da shekara 2 da kaiwa mace. Zuwan manzo Allah cikin wannan rayuwa shekara 1500 shekara 2 da kaiwa mace. An haife shi a Makka, ya shekara 40 Allah ya aiko shi, ya shekara 13 ya sanda ya kawo Makka, ya shekara 53 a Makka kenan. Ya gano kuma Madina, yau bana komawansa Madina shekara 1445. In ka ɗauko 53 na Makka ka tsora, zai baka yau da zuwan manzo Allah cikin wannan rayuwa shekara 1498. Shekara biyu ka sai riga ce da 500, amma ga manzon Allah mun same shi. Saboda samun wannan mazaje Allah ya saka musu alheri, wanda suka tsaya dai hasken nan dai kar mai rabo ya rasa. Allah ya saka musu alheri. Faro daga bayan sahabban manzon Allah, mazaje suka zage dantse cewa dai hasken manzon Allah nan dai kar a rasa, mai rabo kar ya rasa. Aka tau, aka tau, har shi lafiya Allah wannan. Don shi ƙarshen abun neman wali, abun da farko abun da sahabi ya samu ne, shi yasa ba a haɗa su. Ƙarshen nema, ƙarshen abun da wali yake nema shine farko abun da sahabi ya samu. Don ba za a ce maka sahabi ba sai ka ga manzon Allah. Shi ko ƙarshen abun da ya wali ya ga manzon Allah. Ƙarshen nema abun da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne ba suke ta wannan ƙoƙari, suke ta wannan ƙoƙari. Shi ya bi Allah anhu ya zo ya ga manzon Allah, ya samu dariƙan nan ya ba mu, sai ya zama yanzu karɓar dariƙan da kai shi Tijjanin nan, wanda ya ga manzon Allah ma a filin a yanzu, amma bai karɓi dariƙan Tijjaniya ba, to kai ɗan dariƙa ka fi shi kusa da manzon Allah. Ina ba ta an gane.
A ce yanzu wani ya ga manzon Allah kuru da kuru irin wannan zamani namu, amma kuma kai ba ɗan Tijjaniya ba ne. To kai ɗan Tijjaniyan da ba ga manzon Allah kuru da kuru ba, ka fi wancan kusanci da manzon Allah, don kai na shi Tijjani. Allah ya saka malamin da alheri, yake bayani don a gane. Ya ce wai kamar gida ne mai kyau, ana hango shi daga nesa, kowa na son zuwa gidan, kowa na son zuwa gidan. Sai wani bawan Allah ya zo da mota, gidan za ka je, zo mu je. Ka shiga motarsa sai bacci ya ɗauke ka, kana gingiri. Sai da aka je ana buɗe yin za ka shiga, sai aka farka. Da Allah, da kai da mai hangowa ya fi kusa? Mai maimaita. Gida ne mai kyau, ana hangowa, kowa na so ya je gidan, ana ɗaukin ganin gidan. Sai wani wani ya ce, kana so ka je, shiga mu je. Ka shiga motar kuma da sai bacci ya kai ba ka hango gidan, kana bacci ba ka hango gidan. Sai da aka ji ana buɗe gate za a shiga, kai farka. Da Allah, da kai da kake shiga gidan da wanda yake hangowa, ya fi kusa da gidan? Wanda yake shiga ko? To ai ba Tijjani daga ya shiga ya buɗe shi wajen Tijjani sai gidan manzon. Daga gidan kuma shi Tijjani ba inda za mu zuwa sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk wanda yake gani hangowa yake, kai kana cikin gida ne. Sai ga sai aka ga mu gode wa Allah. Kira da yake Tijjani ka wanzo shi Ibrahim ba wahala take yi, ba kowa yake bawa ba. Sai an jarraba ka, je ka ka dawo, je ka ka dawo, je ka ka dawo, je ka ka dawo, je ka ka dawo. In mukaddami ya jarraba ka, za ka iya sai to ka zo nan juma'a, bayan zikirin juma'a ka zo a baka. In ka zo sai ya ce, to jama'a, bayan zikirin juma'a ga wannan bawan Allah wani dan wani ya ce yana son Tijjaniya, amma na jarraba na ga zai iya, yau zan bashi, ku taya shi addu'a, Allah ya taya shi da yawa. Sannan ba wani da ba. Lokacin shi bai zo ba, faida ba ta zo ba. Amma yanzu shi Ibrahim Allah ya zo, sai ka ji a gidan rediyon ana magana, duk wanda Shehu na mai na cewa duk wanda ya ji murya ta yayi niyya na ba shi dariƙar Tijjani, kuma ya samu ba. Tijjaniya ce dai. In ba ka gani ba, aikin haji ya buga misali da shi, ka san faida ko ina ta shiga. Don aikin haji ya faida ta shiga, kawai faidan ta zo. In ka zo nan Kano, duk girman Kano nan, in kana neman alhajin da ya je aikin haji, sai an yi ta bincikawa, an yi ta bincikawa, a ce wancan anguwan ba kowa ne, wani ana tunawa. Amma insha Allah yanzu in ka zo nan ɗai ba ma ka ce an maka sansanin alhazai, aiki ya same ka. Kuma ma arfance, makkance, madinance, itance, me ya sauwaƙe hanya? Hanya ce ake sauƙi yanzu. To shi ne wancan ɗin ba. Shi za wani suke cewa duk yadda ya ga zahiri na tafiya, abin da yake ɓoye ya fi shi. Sai ga zahiri na tafiya, abubuwan da za mu sa ba da mamakin nan, to na ɓoye ya fi wannan. Kamar na ɓoye, kamar na wajen irin wannan cikin ne. Saboda haka Hashim yake cewa ko a tafiya ai an ga faida, da in ka tasha jiran mota ake yi, yanzu ba ban ji ba, mota take jiran fasinja. Da ko fasinja zai zauna a tasha yana jiran mota, amma yanzu ga motocin da suke jiran fasinja. Faida kenan, ta shiga ko ina. Saboda haka mu ne mun gode wa Allah, Allah ya ƙara wa sansu, Allah ya ƙara masoyansu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da muna da sha.
Yan uwa, abin da shehi yake nufi a nan, cewar an ji dai halin da murya take ciki, kuma alhamdulillah baiwar Allah tana da yawa a gidan nasu. Idan aka kai ga irin wannan manzili na wannan buƙata, to komi akwai a gidan. Akwai kufu'insa wanda zai zo ya ci gaba da gudanar da wannan fassara ta diwani. To da muryar in aka ci gaba, aka ci gaba, to ƙarshe muryar ba za a ji abin da ke fita ba. To shi ne ya ce to bisa ga yadda jama'a take buƙata, ko ya iya gabatar da wani wanda zai karanta, amma na ari Bakin ku na ce duk abin da Shehu ya ce mu ai Shehu ne. Ai da Shehu Ibrahim ya ce ma Shehu Ɗahir Bauchi wa kullu ma qultahu ana qultuhu, to ai shi ma yanzu duk abin da ya faɗa Shehu Ɗahir Bauchi ne ya faɗa, mu haka muke gani. Duk umarnin da ya bayar to umarni ne daga Shehu Ibrahim, da umarni ne daga Shehu Ɗahiru, da umarni ne daga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka na ce to ai ba laifi, mun karɓi wannan kuma mun san taraki ne, ci gaba ne, ɗaukaka ne, ƙarin yarda da mu ne, har aka ce an zo yanzu gashi a gabansa zai sa wanda zai karanta kuma yana zaune. Muna fata kowane ya natsu ya ji gwalagwalan abubuwan da za su bayyana daga shi wannan wakilin wakilin wakili, wakilin wakili wakili ne wanda aka wakilto, to shi ma matsayin wanda ya wakilto shi ne. Saboda haka na'ibul Imamu Imamu, saboda haka mu haka muke gani, akan haka ne muka yarda abin da Shehu ya ba da umarni za a miƙa abin magana wajen wanda Shehu ya ba da umarni domin ya fasarta wannan baituttuka. Kuma muna fata dai a ƙara haƙuri. A ƙarshe kamar yadda na faɗa, za mu ba da za a biya zikiri minti 5 kafin Shehu ya yi addu'a ya mana tajdidi. Za a ba da minti 5 a yi zikiri bisa ga wannan buƙatar da na ambata da farkon zamanmu.
Alhamdulillah, muna ba da haƙuri, afuwan dai muna ba da haƙuri.
Bismillah, amma sama ne saboda masu ɗauka. Wallahi kayan da ake ci, sai me yake damun kafafuwa ne, sai abincin da ake ci ne.
Nan da ba shi mana.
Ido waya ta lalata shi, kafafuwa abinci ya lalata ido, waya ta lalata. Yaro ɗan
Na'am. Ruwan zafin nan bai zo ba? Eh, ba kawo.
سلام على طه الأمين الوجيه لدى الحضرة العليا النبيه نبيه. سلام على طه الأمين الوجيه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلام على طه الأمين الوجيه. Afwan, abun sai dai ya zama kamar yadda shi ya faɗi a can, su sun zo a matsayin wakilan shehi ne, to kuma ya misalta kansu da cewa shi shehi misalinsa kamar giwa ce za ta shiga cikin daji, in ta shiga tana kada bishiyu, ta kada wannan bishiya, ta kada wancan. To in zomo kuma ya shigo irin wannan daji, ba abin da ya rage masa ya nema sai dai ya nemi ciyawa. To in dai wannan shine wato halinsu dangane da irin su Maulana Shehi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara shi ma shehi lafiya. Ire-ire na sai dai in ce to matsayin kiyashi, sai dai zama kiyashi. Amma tun da abu ya zama umarni to kawai shi ne. Salamun ala tahal amin alwajihi lada alhadrati alaliya alnazihi nabihi.
Salamun ala Taha al-Amin al-Waji, sallama ya tabbata kamar yadda wato imtisalan ne da Alqur'ani, tunda shehu wato motsinsa da shigensa da fitansa da komai duka Alqur'ani ne, da kuma wato kwaikwayo da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbatar a wato athar ɗinsa da rubuce-rubucensa da kuma sahabbansa waɗanda suka zauna da shi suka naƙalto. To gaba ɗaya rayuwarsa Alƙur'ani ce. To inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. To wannan babi ne na salati cewa yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cewa yake karanta salamun ala Taha al-amin al-waji, sallama ya tabbata ala Taha al-amin al-waji akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Taha al-amini, wato annabi an san suna annabi ne sallallahu alaihi wasallam Muhammadu al-Amin, wanda wannan kamar yadda kullum malamai suke karanta mana, kafiran Makka su suka fara sa masa wannan laƙabi Muhammadu al-Amin. Kuma kamar yadda ya zo a tarihi a cewa wato lokacin da aka zo za a wato tajdidin gina Ka'aba, shekara na biyarsa na da shekara 35. To da aka zo za a yi wannan, an gama gini, an gama komai da komai. To garin Makka kamar yadda aka sani gari ne na babu sarki, babu jagora, illa iyaka kawai dai kowace kabila tana da abin da ta riƙe, kamar yadda wato wani mawaƙi yake karantawa a marsiya ta Abdulmuttalib, yake cewa zami alhajiju ba'da al-Muttalib laita Quraishan ba'dahu ala nasab. Wato wannan yana nuna cewa sukuya Zamzam da kuma shayar da baƙi, abin da suke cewa rifada, tana hannun wato Banu Hashim ne, wa ala ra'si wa Abdul Muttalib. Yake cewa zami alhajiju, wato alhazawa sun yi kishi, ma'ana sun rasa mai ba su ruwa, a rashinsa ya tabbata, tunda alhazawa sun zo aikin haji kuma sun yi kishi bayan wato rasuwan Abdul Muttalib, laita Quraishan ba'da wa ala nasab. To haka nan abun yake zawiya zawiya, kowace akwai abin da ta riƙe, kamar yadda wato su Quraishawa din cewa wa qatta'nahu musnatay asharata asbatan umaman. To kamar yadda kabilar Banu Isra'ila take isnata ashara asbatan umaman, su ma haka Quraishawa suke. To sai ya zama kowace a cikinsu, Banu Hashim misali, Banu Umayya, Banu Taimin da sauransu, kowace wato ƙabila cikin Ƙuraishawa tana da aikin da take riƙe da shi. Wannan aikin iya nata ne kawai, wata ƙabila ba ta shigo mata. Kamar yadda an sani ki wato makulli na Ka'aba wata ƙabila ce take rikewa, haka da sauransu, haka suke raba ayyukan tsakaninsu. To da aka zo wato tajdidin wannan gina Ka'aba, bayan an gama komai da komai, sai aka zo suka yi wato suka samu rashin daidaito na fahimta cewa to yanzu an riga da an gama aiki, an gama komai, to yanzu saura mai da dutsen wato Hajarul Aswad. To shi kuma wannan dutse abu ne guda ɗaya, ya za a yi yanzu? Wace kabila ce za ta mai da wannan? Wace kabila ce za ta mayar? Ya za a yi? Abu dai ya zama rigima. To shi kenan suka ce to in dai haka ne, mun sanya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mun sanya Muhammadu cewa ya zama mai yin hukunci akan wannan, ya faɗi duk yadda ya faɗi haka za a yi.
To shikenan sai ya ce to kowace kabila ta ba da wakilinta. Aka yi haka, kowace kabila ta ba da wakilinta, aka ɗauko mayafi ko bargo tukuna, ya ce to a sa Hajarul Aswad a tsakiya, aka sa, kowace kabila ta riƙe. To an zo daidai Ka'aba inda wato ƙarshe dai dole dai ba yadda aka yi, a mutum ɗaya ne zai yi wannan, dan aikin mutum ɗaya ne. Ana zuwa kuwa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tun a baya ma da aka ce Annabi Muhammadu ne zai hukunci, suka ce radina radina, hadal amin hadal amin. Sun yarda da wannan hukunci da za a yi tunda Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, sun yarda. To wato Muhammadu Amin su ne ma mutane na farko da suka fara kiransa da wannan suna. Al-Amin al-Wajihi, Al-Amin al-Wajihi, wanda yake maɗaukaki. Taha al-Amin al-Wajihi, wato sifa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a ce na'at, kamar yadda shi na'at dama an sani cewa yana bin abin da yatba'u man'ut fil i'rab. Salamun ala Taha al-Amin al-Wajihi lada al-hadrat al-aliyya an-nazih nabihi. Lada al-hadrat al-aliyya, wato maɗaukaki, wato lada al-hadrat al-aliyya, wannan halara wacce take mai girma a halan Allah subhanahu wa ta'ala. Duka waɗannan halarorin, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya zama maɗaukaki nan ba ɗaya wanda babu kamar sa, kamar yadda Alqur'ani yake gaya mana: wa idza qada Allahu lin-nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Cewa bayan annabawa, Allah ya girmama bayi, a cikin bayin sai girmama wasu, ya ba su aika sunansu annabawa, a cikinsu ya sake ɗauko wasu ya mai da su mursalai, a ciki kuma ya sake ɗauko wasu ya mai da su ulul azmi min rusul. Wannan mutane biyar ɗin nan duk duniya babu kamar su. To kuma sai ya zama sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake faɗi a wani waje, ata akhiran wa huwa al-muqaddamu awwalan, wato ya zo a ƙarshe sai na Rasulullahi wajen aiki, amma kuma dole ba yadda ka iya, a daraja shine abun gabatarwa a daraja. Shi yasa da ayar ma ta zo, wa idza qada Allahu mithaqan, idza qada Allahu mithaqan wa minka, sai aka fara da minka, wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Bayan an ambaci sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tukunna, sai aka koma kuma akan jeri kamar yadda suka zo: wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Lada al-hadrat al-aliyya an-nazihi, wanda yake wato a tsarkakakke, wanda yake tsarkakakke daga kowane dauda, daga kowane duk wani abu. Saboda sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a hadisi cewa an Wasilata ibn al-Asqa radiyallahu ta'ala anhu qala: inna Allah astafa min waladi Isma'ila Ibrahim, inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il, واصطفى من ولد إسماعيل بني كنانة، واصطفى من بني كنانة قريشا، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم، فأنا خير من خيار من خيار. Wata riwaya yake cewa: lam yazal rabbi yanquluni min al-aslab at-tayyiba ila al-arham at-tahira min ladun Adam wa Hawa, musaffan muhadhaban, la tatasha'abu shu'batan illa kuntu fi khairihima. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zama duk inda Allah zai aje shi, to yana aje shi ne a cikin abun da ya fi. In aka zo za a yi misali a ce a tsakanin abu biyu, to dole zai zama wanda ya fi cikin waɗannan biyun ne. In tsakani ne na jama'a, Dole jama'a ta zama ya fi, wato ya fi zama alkhairin wannan jama'a. In kabila ce, kabilarsa ta fi kowace kabila. Haka dai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
سلام عليه من خديم متيم بحسن مهيا
ما له من شبيه.
سلام عليه من خديم متيم بحسن محيا ما له من شبيه. سلام عليه, sallama dai ya ƙara tabbata a gare shi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Zamirin yana komawa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama har yanzu. Min khadimin mutayyamin, wato daga hadimin nan wanda yake wanda soyayya ta riga da ta bautar da shi, wato soyayya ta riga ta bautar da shi, ta masa sasare ta ko'ina. Min khadimin mutayyamin bi husni muhayyan ma lahu min shabihi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyan nan na fiska, bi husni muhayyan, da kyan nan na fiska, ko suna cewa bi husni muhayyan, wannan wato kamar yadda yake faɗi a wani waje, Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa lahu ra'su minni wal muhayya wa kalkali wa batni wa rijli wal fu'ad wa ma huna wa salifati aw kahili thumma ma wa janibi thumma janibi limithli balha al-mudajina, balha al-mudajina.
جانبي ثم جانبي خير الخلق
Yake cewa lahu ra'su minni wal muhayya wal ahluna wal aulad was sahbu thumma ma hawa'an li milkan wa ma kana dajina. Duka duka komansa na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya riga komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga da ya zama shi a karan kansa, wato babu wani abu da yake karɓa daga gare sa, saboda komai nasa ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ya tabbata a cikin rayuwar Shehu radiyallahu ta'ala anhu, cikin hidima wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bi husni muhayya. To a nan wato sifar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi da kyan fiska, wato fiskar sa wato wata kyakkyawar fiska ce da ba a taba gani ba sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda shi yake gaya mana a baya cewa duk wani abu da mutum zai wato zai tinkara a matsayin fifiko, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine limami a wajen. In maganan kyau ne, sai ga shine limami a wajen. In ana maganan kyauta ne, zaka ga shi yake koyawa masu kyauta yadda ake kyauta. Har ma a cikin waƙoƙi na Larabawa akwai abin da suke cewa naql. Sai ka ji an yabi wani da kyauta, sai malami sai ya sauka a kan rubutu ya ce cewa hada la yutasawwaru illa bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba zai yiwu a ce an danganta shi da wani ba. Ma'ana wannan baiti da aka yi wa wane a matsayin kyauta akwai wuce iyaka ko wuce gona da iri. Amma yadda baitin zai zama a mahallinsa kuma an ba shi hakkinsa, to da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka karanta wannan baiti, to da shi kenan. Ko kuma haka nan duk wani abu da ka taɓa, kamar wato a wani waƙa na Hassan ibn Thabit yake cewa wa bahri la tukaddiru dilaw a shatrul bait, wato yana sifanta irin fasaharsa da iya maganarsa da sauransu da balagarsa. Yake cewa kai ƙarshe barin gaya maka, wa bahri la tukaddiru dilaw. Yace shi ba ya zama ma ba ma maganar fasaha ake ba, ya koma kogi ne shi. Yace to kuma kogin nan nawa in dai abin da ake cewa dila ne, jami na dal, guga, in dai guga za a zira a ɗiba, to.
Guga ba ta isa ta ƙarar da wannan fasahar ba, ba ta isa ta ƙarar da wannan ma'anonin ba. Da malami ya zo ya ce kai, wannan an wuce iyaka da iri, in dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka faɗi to baiti ya zauna daidai, amma in ba sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aka faɗa ba to an wuce gona da iri sallallahu alaihi wasallam. Bi husni muhayya ma lahu min shabihi, shi ma Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma lahu min shabihi, sai na Rasulullahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai da wato mai kama, bai da tamka, ba za ka ce ga wani kamar annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Eh, haka ne ya tabbata hadisi cewa wato ma ra'ayna ashbaha bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min al-Hasan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhu, cewa Imam al-Bukhari ma ya rawaita hadisin cewa a duniya ba su taba gani sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su taba ganin wani wanda yayi kama da annabi ba kamar Imam al-Hasan radiyallahu ta'ala anhu. To amma in aka zo shari'in hadisin sai ka ga sai a ce maka ai ɓangare kaza, ɓangare kaza, ɓangare kaza, kuma zai zama mazahir ne, mazahir fage ne na cewa ya yi kama da annabi ta yanayin fiska, ya yi kama da annabi in ya yi rukuku, ya yi kama da annabi wajen in ya yi wato rawani. Amma a ce maka kama da annabi sallallahu alaihi wasallam sadda sad ba taɓa samu ba. Shi yasa Shehu yake faɗi a wani waje yake cewa a wato safihi, abuwan na manta baitin.
Bihi basharun.
Bihi basharun man rama zalika safi, man rama zalika safi. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa samun ɗan adam da yayi kama da shi ba. Duk wanda ya ce ma ga kamar annabi sallallahu alaihi wasallama, to in ka wautar da hankalinsa shine daidai, saboda ba lahu min shabi, ba taɓa samun kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi husnihi wa khuluqihi. Cewa Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bain al hajar. Cewa haramun ala al ayyam iladu mithli. Sannan kuma haramun ala al ayyam iladu mithlihi. To shine malamu min shabi, bai da tamka wanda zaka ce ga irin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam Bahaushe da yake cewa dan adam tara yake, to ina ga kamar ya tsaya a tara ne saboda akwai annabi sallallahu alaihi wasallam a gaba, shine wanda zai cika goma. Shi yasa yake cewa inna ma bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. Wato Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo ni ne, ya aiko ni dan na zo na cike wasu gurabe na kyawawan ayyuka da ba yi ba, na zo na cike wannan. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaga mai namba 10 kenan. Malahu min shabi. Na'am.
محيا به شمس النهار قد أشرقت يفوز خديم قد تأمل فيه. محيا به شمس النهار قد أشرقت.
Muhayyan bihi shamsun nahari qad ashraqat. Wato wata fiska ce ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan suna ce masa shibul idafa, muhayyan bihi ko a ce muhayyahu. To shamsun nahari qad ashraqat muhayyan bihi, wato wata fiska ce da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wanda shamsun nahari qad ashraqat, wato rana da ake gani da take fitowa bayan lokacin hantsi, to bihi qad ashraqat shamsun nahari, to da shi ne wannan rana ta samu ta yi haske, ta samu haske daga wannan, wato daga fiskar annabi sallallahu alaihi wasallam, daga kamar yadda ya zo a hadisi cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyika ya Jabir, a hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari, cewa farkon abin da Allah ya halitta a kaunu gabaki da Shine hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga daga wannan hasken ne kuma dukkan wani hasake aka samu aka rarraba. Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama haskensa ya zama gaba yake da kowane haske, saboda daga haskensa ne aka samu wannan. Kuma kamar yadda ya tabbata a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Jibrilu cewa za ka kai kamar shekara nawa a rayuwa? Sai ce to shi dai bai riƙe wannan ba, amma abin da ya riƙe shine ya yi wata rayuwa da wato shekara akwai wato wani haske da take fitowa bayan shekara 70,000. To wannan haske din ya ga wannan haske din sau shekara 72,000. Ya ga wannan hasken sau shekara 72,000. To sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake cewa to ai wannan haske din ni ne wannan hasken. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaga awwal ma khalaqa Allah nuru nabiyyika ya Jabir din ya wato wannan hadisi yana ƙarfafa wancan. Qad ashraqat duka duk da dai a balaga kana iya samu a waƙoƙin Larabawa mutum ya maka abin da suke cewa tashbihul maqlub. Wato tashbihul maqlub shine a balaga wato wajen tashbihat, wato an yushabba wato a kamanta wani abu wanda wannan abin da aka kamanta da shi an wato shi abin da aka kamanta ka da shi ya fi ka haske, amma sai a kamar yadda ya zo a waƙan wani yake cewa wa ba da sabahu ka anna ghurratahu wajhu al-khalifati hina yubtada, wa ba da sabahu ka anna ghurratahu wajhu al-khalifati hina yubtada. Yana yi wa khalifa Saifud Daula, yana masa waƙa, yana masa bege, ya ce wai ga a safiya ta bayyana, haske na safiya ya bayyana, kai ka ce fiskan wannan safiya din wato ya yi kama da fiskan khalifa Saifud Daula lokacin da ake yabansa. Ma'ana in ana masa yabo, dariyar da yake yi ya yi daidai da hasken safiya na rana. To kaga wannan dole ya zama tashbihul maqlub, saboda ai al-mushabbahu bihi aqwa min al-mushabbah, abin da aka sifanta shi da shi ya fi haske fiye da wanda aka sifanta. To don haka kaga kana iya cewa an wuce gona da iri. To amma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in aka masa irin wannan ba tashbihul maqlub sunan shi ba, haƙiƙa ne, haƙiƙa ne, saboda abubuwan da suka tabbata kamar hadisi da muka karanta a baya, muhayyan bi shamsun nahari qad ashraqat, wato wata fiska ce ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wanda haske na rana da wata ma gaba ɗaya ta haskaka ne da fiskan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da hasken fiskan sayyidina Rasulullahi. Shi yasa haske ba a ganin duhunsa a ƙasa.
قديم قد تأمل فيه.
Yafuzu qadimun qad ta'ammala fihi. Wato wannan hadimin nasa ya fuzu zai rabauta, zai samu babban rabo, qad ta'ammala fihi, wanda gaba ɗaya tunaninsa ya riga da ya ƙare cikinsa, tunaninsa da duk abin da zai tuna da wato duk abin da yake yi wani ta'ammulinsa ya ƙare ne cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
على أحمد خير الورى حق قدره صلاة وتسليم عديد سنيه. على أحمد خير الورى حق قدره.
على أحمد خير الورى حق قدره صلاة وتسليم عديد سنين. على أحمد هكذا صلاة على أحمد، har yanzu salati ya ƙara tabbata Akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ahmad, kamar yadda ya zo a bishara Annabi Isa ya ci min ba'di yasmu Ahmad, ya ci min ba'di ismu Ahmad, wato mubashiran bi rasulin ya ci min ba'di ismu Ahmad. Ala Ahmadin khairil wara haqqa qadri, wanda yake khairul wara, yayyan halitta baki ɗaya, yayyan mutane da dukkan wani halitta ma baki ɗaya. Tunda kamar yadda Shehu yake karanta mana a cewa wato wannan kana iya cewa galaba ne, abin da ya sa wato ƙasa gaba ɗaya Allah ya yi shimfiɗa ƙasa. To kamar an tambaye sa menene dalilin da ya sa ka yi haka, sai ya ce walarda wada'aha lil anami. To kaga waye kuma sayyidul anami? Kaga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ala Ahmadin khairil wara haqqa qadrihi, wato wannan iktibas ne na salatul fati, haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Ala Ahmadin, salati ya tabbata akan fiyayyen halitta, haqqa qadrihi, wato gwargwadon girman shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gwargwadon girmansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, girman da darajarsa wacce ba a iya wato mizaniyar, tunda miqdar ita ce ala wazni mif'al wacce kana iya saka ta a mizani, shi kuma haqqa qadri wato wannan babu wanda ya sani cewa lam ya'rif haqiqati ghayru rabbi. Haqqa qadrihi salatun wa taslimun, salati har yanzu su ƙara tabbata, wa taslimun da kuma aminci akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama adida sini, wato adadin shekarun, wato adadin shekarunsa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shekarunsa na kauniya, tunda wato wato tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin halitta da ta rigayi kowace halitta, to a masa wannan salati ya zama daidai da rigayar da ya yi wa dukkan wata halitta. To kaga shekarun miliyoyi ne, Allah ne kawai masani wannan. A da su.
عليه صلاة الله ثم سلامه تبعد أعدائي وكل سبيل.
عليه صلاة الله ثم سلامه تبعد أعدائي وكل سفيه. Hakanan salatinsa ya ƙara tabbata, thumma salamuhu, da amincinsa akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tubaidu a'da'i, wato albarkan wannan salati da taslimi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tubaidu a'da'i, shi kuma Annabi Shehu ya wato ya faɗi bukatarsa, kamar yadda a wani waje sai ka ji yana cewa a azkuru hajati a maskuti sayyidi, sai yayi salati, yayi salati, yayi salati, sai ce to yanzu kam zai faɗi bukatarsa ce ko kuma kawai ya yi shiru, tunda abu ne wanda yake a wato a irin tafiya ta Shehu, ko kuma abu ne wanda yake mura'atin hali da yake ciki. To a maskuti sai ya wani wajen sai ya shiru. To amma kamar wannan salamu tubaidu a'da'i, saboda wannan albarkan salatin da kuma salamin, tubaidu a'da'i, ka nesanta dukkan wato makiyana, ka nesanta su daga gare ni, kuma ka nesanta su gabarin wato cutar da ni. Wa kulla safihi, haka nan dukkan wani wawa, wato wawa, wato akan sha'anin Allah, akan sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kulla safihi, da dukkan wani wawa, saboda as-safa a lugha ma'ana al-khiffa, ma'ana al-khiffa, wato wani abu da bai da wani abin nan, Bai da wani menene za a ce Hausa? Bai da muhimmanci, bai da wani muhimmanci kawai za a ce wa kulla safihi.
وهو سلاحي وهو سيفي ومغفري به رد عني مكر كل فقيه.
Fa huwa silahi wa huwa sayfi wa mighfari. Fa huwa silahi, a damirin da yana koma kan annabi ne sallallahu alaihi wasallama, tunda shi dama annabi sallallahu alaihi wasallama kawai yake yabo cewa tunda Shehu ya haramta wa kansa ma yaban wani sai annabi kawai, yaban annabi ne. Fa huwa silahi wa huwa sayfi wa mighfari. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine silahi, shine wato makamina. Wato silah yawanci ya fi zuwa a matsayin ma'ana makami wanda yake na ma'ana, kamar yadda ya zo a hadisi cewa addu'a silahul mu'min, addu'a makami ne na mu'min. Fa huwa silahi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam shine makamina da na yake mai makami na ma'ana. Wa saifi, haka ne shine makamina in kana maganar wato makami din a makami da aka sani, wato takwabi na makami da ake wato a tinkarar abokin gaba da shi, har yanzu da annabi sallallahu alaihi wasallama nake tinkara.
ومغفري.
Wa mighfari, haka na annabi sallallahu alaihi wasallama shine wato wannan dina silki ake cewa
Garkuwa.
Garkuwa, amma hula ce wacce ake sakawa haka, hula ce da ake sakawa kwalkwali.
Kwalkwali.
To wannan saboda wanda ake a wajen yaƙi, mighfar ba jami'sa maghafir, wanda ake sakawa saboda kariya, kariya na wajen yaƙi. Wa mighfari, to duka annabi sallallahu alaihi wasallama shine duka waɗannan wato abubuwa a wajena.
Bihi rudda anni makar kulli baki.
Bihi rudda anni makru kulli faqih. Kuma da shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rudda anni makru, aka mayar mun da dukkan wani makirci, dukkan wani makirci ko mugunta ko duk wata ma'ana da za ta ɗauki haka, kulla faqihi, na dukkan wani faqihi ko malami, a cewa da yake faɗi a wani waje, wa kuffa anni ya rabbi kaidal ma'arifi, ko wa kuffa ya anni kaidal ma'arifi. To nan kuma sai yayi amfani da kulla faqihi, dukkan makircin malamai cikin waɗannan fanni. Alayhi salatu.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu wa yashfa'u fina fa huwa khairu wajihi.
Alayhi salatu llahi thumma salamu. Har yanzu dai salati na Allah ya ƙara tabbata akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma salamuhu, sannan da amincinsa su ƙara tabbata a gare sa. Wa yashfa'u fina fa huwa khairu wajihi. Albarkan wannan salati da taslimi da muka yi, wa yashfa'u fina, ya wato ya cece mu sai da sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo dama shine sahibu shafa'atul uzma, shine mai ceto, yanda ya zo a hadisi sananne cewa za a je wajen annabi Adam sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na baban duka yan adam, a ce ka cece mu, haka nan a je na gaba, haka nan, haka nan, har zuwa annabi Isa ya ce ku je wajen annabi sallallahu alaihi wasallama sai
Inna rabbi ghadiba al-yawma ghadiban.
To haka za a ƙare duka waɗannan annabawa da mursalai da wato ake gani suna da alfarma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma kowa zai ba da hanzari sai ce inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu qat.
Wala yaghdab ba'dahu khalq. Cewa yau Allah subhanahu wata'ala ya yi wani fishi ne wanda wannan fishi bai taɓa yi ba kafin wannan rana, sannan kuma bayan wannan rana Allah ba zai kare yin irin wannan fishi ba. Don haka babu wanda ya sai tinkari Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai ku je, kar ku bata wa kanku lokaci, ku je ku samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a je a samu duka al'umma ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ka nema mana ceto a wajen Ubangijinka. Haka ya je ya yabi Allah da wato kalmomi da wato mahami wanda a hadisin yake cewa hatta yanzu ɗin nan da nake karanta muku ban san waɗannan kalmomi ba, sai a lokacin ne Allah subhanahu wataala zai masa waye waɗannan kalmomi da kuma mana ya nema wa al'ummarsa da kuma wato al'umma baki ɗaya ceto a wajen Allah subhanahu wataala.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها يصطفيني فوق كل نزيه.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها يصطفيني فوق كل نزيه. عليه صلاة الله, har yanzu dai salatin Allah ya ƙara tabbata akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, thumma salamuhu, sannan amincin Allah su ƙara tabbata a kansa. Biha yastafini, da wannan salati ina roƙon Allah ya wato ya zaɓe ni, ya zaɓe ni, ma'ana falala, a babin falala ta Allah, kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ita falala idan Allah zai ba da ita, wato ba a tambaya ake ba, garin tambaya ne sai ya zama laifi, tambaya sai ta zama laifi. To biha yastafini, da wannan yastafini, ya zaɓe ni fauka kulli nazihi, birbishi sama da kowane wato tsarkakakke, kowane tsarkakakke.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وكل ذوي.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu, haka nan salatin sa ya ƙara tabbata a gare sa, salatin Allah thumma salamuhu, sannan kuma da amincin sa su ƙara tabbata akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alin wa ashabi, haka nan da alayensa, wa ashabi, da sahabbansa, wannan salati ga baki da wa kulli zabihi, da dukkan wani abu wanda yake nasa ne, da dukkan wani wanda ya mai da kansa na Annabi sallallahu alaihi wasallama har shi ma.
وكل ذوي.
To alhamdulillah, a wannan har mu ma mun shiga. Shehu ya mana addu'a wa kulli zabi, duk wanda yake na Annabi, duk wanda ya danganta kansa da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya mika kansa, to shikenan shi ma yana ciki, wa kulli zabi.
عليه من العبد الكريم تهية تفوق تهايا الكل فوه فيه.
عليه من العبد الخديم تحية. عليه من العبد الخديم, haka nan wato sallama da kuma gaisuwa ta ban girma, wato ta ban girma, gaisuwa ta ban girma ta musamman ta ranka ya daɗe. Irin wannan gaisuwa bayan Shehu ya yi abin da yake salati, ya ta kawo salati kusan kowace baiti salati, sannan kuma ya masa gaisuwa na musamman saboda ya zama ya tattare komai, dukkan wani girma, kamar yadda Shehu ya karanta mana a Ishiriniya, min ƙirfin wa saboda dai ya haɗe gaba ɗaya. Wancan salati ne da salami, to ina kuma masu cewa ranka ya daɗe sa, ko yalla bai, ko da girman kujerarka. To haka har yanzu dai Shehu ya masa wannan gaisuwa, alaihi min al-abd al-khadim tahiyyatu. Haka nan wato sallama ta girma ta ban girma zuwa ga mai girma min al-abd al-khadim, Daga wannan bawa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu al-Khadimi, wato hadimin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tahiyyatun, wannan gaisuwa ta tabbata a gare sa, tafuqu
تحايا الكل فوه لفيه.
Tafuqu tahayal kulli, ta zama sama da dukkan wasu gaishe-gaishe, dukkan wasu irin gaisuwa da ake wa kowa, ko ranka ya daɗe sa, ko mai martaba, ko ma menene, ko wane ne, ya shige tahayal kulli fuhu lifihi, ba wato fuhu bakinsa zuwa ga bakinsa, fuhu lifihi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
To, alhamdulillah, yan uwa, an saurari wannan fasarar diwani daga bakin wannan matashi wanda kai daga jin abun ba shakka abin na matasa ne, don ya ga matasa ne aka yi ruwansu a nan, to shi yasa aka tafi da fasarar ta matasa, da nahawunsa da menene da irabi duk gaba ɗaya ya shafi abin baki ɗaya. Muna fata Allah saka mai da alkhairi, kuma za mu saurari yan kalmomi wala Allah wajen shehi ko to, sannan kuma za mu yi zikiri minti 5, daga ƙarshe zai mana tajdidi kamar yadda ake mana duk shekara, to kuma ya yi mana addu'a.
Alhamdulillah, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya kiyaye mu da wani imanin mu. A gidan kullum ana gaya mana wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ana karanta wani halayen da mu koyi da shi ba. In ga yana gaya manzo Allah mai hali kaza, mai hali kaza, wai kai wani kuɗin ka kai ne kai koyi da shi, ku koyi irin halayen nasa. Amma ɗin suke cewa wai in ka je maulidi bana ka ji hali ka shiga hali wannan hali bana na ɗora wa kana hali an ce manzo Allah mai gaskiya ne, to ni na zan kawo gaskiya da sayar da hali na. Baɗi an dawo aka ce mai amana ne, to ka ce na ɗauki amana kuma na haɗa cewa zan zama mai amana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu ma halina. Dan irin wannan da shi ne ake samun ci gaba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ga ji an ce ana neman kusanci da shi, ba wai yana wani waje ne sama ya ta da halayensa ne za ta kai koya, kai ta koya shi da shi ake samun kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wani aka Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye wani imanin mu, Allah ya taimake mu kuma albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Kasan mu Allah ya da mu lafiya, Allah ya da mu lafiya.
Amin.
Dukkan fitin da maka sama Allah ya yi mana.
Amin.
Irin wannan watan daman watan alheri ne, watan yayi bala'o'i ne, watan sama alaihi wasallam alheri ne, watan karyewan kafirci ne da zalunci. Allah ya karya kafirci da zalunci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki gaskiya da adalci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah zai da mu lafiya a ƙasar mu, Allah zai da mu lafiya a ƙasar mu. Duk masu nufin ƙasar mu da shari, Allah ya mai da sharrin su kansu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A ɗan saurara ‘yan uwa, ɗan
Allah ya